Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muke kawo muku rahotanni daga nan tashar Boza TV da ke kan YouTube. Sunana Khadija Sa'ad. A duk wanda yake wato Najeriya ya san a wannan mako mako ne da ake gudanar da wato shagulgula da farin ciki, kasancewa Najeriya ta cika shekara 59 da samun 'yancin kai. To yanzu za ku biyo mu domin mu shiga cikin gari mu zanta da al'umma kuma waɗanda suke masana domin su fayyace mana shin a lokacin da aka zo irin wannan murna, ci gaba za a ce an samu ko kuwa ci baya ne, ko kuwa ana nan dai a yanda ake, sakamakon mutane da dama suna da mabambantan ra'ayi dangane da wannan, inda wasu ke gani Najeriya ta samu ci gaba shekara 59 da ta gabata, wasu kuma suke ganin cewa ba a ci gaba ba, wasu kuma suna ganin cewa ana na inda aka tsaya, kai wasu ma gani suke an ci baya. To yanzu ku biyo mu domin mu ji daga bakin masana. To mallam, za mu so mu ji sunanka daga bakinka.
Sunana Musa Zubairu Usman, malami a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna, sa'annan mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum da siyasa da tsaro a Najeriya.
To ranka ya daɗe, a halin yanzu ana cikin bikin shagulgulan murnar Najeriya ta samu shekara 59 da samun 'yancin kai, a inda wasu suke ganin an samu ci gaba daga wannan lokacin zuwa yanzu, wasu kuma suke ganin ci gaban bai kai musu yanda suka zata ba, wasu kuma ma sukan nuna cewa kamar ma ba a samu wani ci gaba ba gaba ɗaya. Ban sani ba, matsayinka na mai fashin baki da kuma nazartan al'amuran yau da kullum, me zaka ce dangane da wannan?
To wato na daidai duka ukun da kika misalai uku da kika kawo, da waɗanda suke ganin cewa ba a samu wani ci gaba da za a nuna ba, da kuma wanda suke ganin cewa an samu ci gaban, da wanda kuma suke ganin cewa kaman akwai abubuwan da za a ɗan ƙara gyara an samu ci gaban, duk kowanne kika ɗauka ya yi daidai, domin kowa da irin tunanin da yake wa ƙasa, kuma kowanne kika ɗauka za ga cewa kishin ƙasa ya sa yi wannan tunanin. Wanda suke ganin ba a kai ko ina ba, ina ganin akwai kishin ƙasa yadda suke da irin zaman cewa su ga cewa Najeriya ta zamanto daidai da waɗansu ƙasashe da muke sha'awa a duniya, da muke ganin cewa ya kamata a ce muna gogayya da su. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙasashen wanda suke ganin cewa Najeriya har a Najeriya an samu ci gaba, su ma sun yi daidai, domin akwai abubuwan da suka gani suka ɗau sa mizani suka auna, wanda kuma ina jin shine za mu duba yanzu insha Allahu. Domin na daidai bana cikin waɗanda suka ce Najeriya ba a samu ci gaba ba, ba a samu wani abin da za a nuna a shekara 59 ba. A'a, wanda suka yi wannan tunanin, duk da mun san cewa suna ƙaunar ƙasar nan, suna tunanin irin nasu, amma ba za a ce haka ba, domin in muka diba lokacin da aka zo aka ɗauko mu daga ɓangarorin da muke, aka haɗa muka zamanto ƙasa ɗaya dunkulalliya, za mu yi la'akari da cewa a yanzu an fara samun wannan, an samu wannan haɗin kai, tunda yanzu za ki ga mutanen Najeriya, mutanen arewa a kudu, mutanen kudu a nan arewa. Sa'annan za ki lura kuma cewa aikinmu na gwamnati, za ki ga mutane da yawa ko ina, za ki ga akwai wannan cakuɗaɗɗeniyar. Duk da waɗannan ƙananan ƙananan abubuwa na siyasa da suke tasowa, ba su isa zama mizanin da za a auna a ce Najeriya ba a samu ƙaruwa ba, ba a samu ci gaba shekara 59 a wannan ɓangaren. Sannan kuma muka diba ɓangare kamar na ilimi da sauran fannoni na jin daɗin rayuwar al'umma gabaki ɗaya, su ma za ki ga an samu ci gaba a kai a fiye da yadda ake a da. Za ki ga ko gidajen da muke ciki, za a ga cewa an samu ci gaba. Idan kuma muka zo muka diba irin mu'amalar mu da ƙasashen duniya, da in muka la'akari za mu ga cewa wato ƙasashe nawa ne da Najeriya take da ofishin diplomasiya a ciki? A yanzu cikin wannan 59 ɗin nan muna da ƙasashen diplomasiya da yawa a ƙasashen duniya, kuma muna hulɗa da su, har ƙasashen nan suna iya shigowa cikin Najeriya su zo su saka nasu jarin. Sa'annan kuma muka ƙara diba za mu ga kamar wajen irin wato kimiyya da fasaha, irin wato kamar irin exchange na kimiyya da fasaha na science and technology, da ga cewa Najeriya a nan ma mun samu ci gaba, domin yanzu Najeriya za ga cewa in kika duba wajen ɓangaren yaƙi, za ga cewa muna samun bayanai wanda waɗansu ƙasashe suke bamu, wanda waɗansu ƙungiyoyi suke bamu, wanda a da ba a samun wannan, wanda kuma duka wannan ya ƙara ƙarfin diplomasiyyar mu. So in aka diba wannan za a ga cewa an ci gaba, amma akwai wuraren da ya kamata a ce.
A yanzu Najeriya mun wuce wannan wurin. A yanzu Najeriya abin da muke ba kanmu shawara shine, kuma kullum ana wannan magana zagi, waɗansu suna ɗauka su zamanto cewa suna zargin waɗansu da cewa kamar su suka hana ruwa gudu. A tafiya irin wannan na murnan zagayowar shekara shekara na samun 'yancin kai, kowa yana faɗi ne domin ya ba da shawara ga shugabannin da suke kai. Duk shugaban da yake kai a lokacin da ya ko kuma karnin da aka samu a lokacin da ake ciki shine daidai bukatun wannan karni da ake ciki. Idan mutane suna ɗaukan wanda suke magana cewa kamar ba mu ci gaba, suna magana kamar America ko Ingila ko abu na, a duba shekaru nawa suka ci. A lokacin da suke shekara 59 sun samu wannan ci gaban da muke ciki yanzu? Ba su samu ba. So wa'innan abubuwa din dole a yi amfani da su a auna a gani. Amma a ce a yanzu mun samu hankalin kanmu, mun zama muna gogayya da ƙasashe da yawa a duniya, amma ya zama cewa har yanzu ba za mu iya yin zaɓe mu ƙarashe a rumfar zaɓe ba, sai mun je kotu. Kin ga wannan mugun abu ne. Har yanzu ya zama cewa 'yan siyasan mu ba su tsaftace zukatansu ba, su tsaftace zuciyarsu ba, su zamanto cewa an yi zaɓe babu doke-doke, babu zage-zage, babu sayan ƙuri'a. Shi ma kin ga nan an ci gaba. A ce a yanzu a Najeriya maganar abubuwan jin daɗin mu har yanzu ba mu wuce su ba, ya zama cewa maganar hijabi ya zama fitina, wanda kiga ya ce har abu. To duk ina abubuwa ne wanda na tsarin rayuwa ne ga yadda mu mutane muka ɗauki rayuwar, amma ba wai na abubuwan da za a auna a ga cewa an ci gaba ba. Akwai kuma wurare da yawa da za mu so mu ga shugabanni a ga cewa Najeriya ta wuce wajen, kamar maganar wutar lantarkin nan, za ga cewa shine wato ƙashin bayan kafa ƙananan ƙananan masana'antu wanda su ne za su yaƙi talauci a ƙasa. A duk ƙasashen duniya da su ake yaƙan talauci, wato ƙananan ƙananan masana'antu. Manomi da ke ƙauye ya shuka masara, ya shuka waken soya, ya iya sarrafa shi zuwa wani level wanda zai iya sayarwa ga waɗanda, ga kamfanin da za su ɗauka su sarrafa shi, ba ya fito da shi ba haka ne ya sayar a faɗi. Ya zama to yanzu manomin Najeriya ya wuce rububin neman taki. So duk irin wani abubuwa ɗin su ne yanzu za mu dinga kira ga shugabanni, ba kuma shugabanni ma ba, mu kira ga kanmu. Kowa akwai irin gudunmawar da zai bayar. So idan aka zo magana irin na cika shekara irin 59 ko shekara nawa ne, in dai cika shekara ne na samun yanci, to maganar da ake yi shine wani gudunmawa kowane ɗan ƙasa zai bayar, wani irin shawara za mu bayar domin mu haɗa kai, mu tafi tare, mu tsira tare, mu gudu tare, kai mu gudu tare, mu tsira tare. So ina ganin maganar kenan. Amma duk wanda aka ɗauka, Hadiza, duk wanda ya ce Najeriya ba a samu ci gaba ba, za ka kalli wannan abun daga irin sha'awar shi na yadda yake son Najeriya tafi. Wanda kuma yake so da ya ce ya ga Najeriya tana ci gaba, shi ma za ki iya duba ki ga cewa daga kan cewa ga irin abubuwa na tarihi da ya gani ya ɗauko, kamar yadda mu mun ɗauko na tarihi ne, kuma mun ga kuma cewa yanzu lokacin da za a yi kira ga mutanen Najeriya a samu a haɗa kai. In kika lura wajen tsaro, mutane za su ce saboda ga yadda aka samu maganar tsaro, saboda haka Najeriya bata ci gaba. Ai in kika duba da sojojin Najeriya ma da ba su da irin jiragen yaƙin da suke amfani da shi. Najeriya ba ta ma da kuɗin da za ta iya so wannan. Lokacin da 'yan Niger Delta suka addabi Najeriya da satan mutane, garkuwa da mutane, da yaƙi akan da ta'addanci akan tekunmu da sauransu, a za ga yadda aka yaƙe su nan, za a ga duk wani nau'i ne na ci gaba, wanda kuma da diplomasiyar mai ta ci gaba, ƙasashen da suke nan gaban Najeriya suka ba mu gudunmawar da za mu iya yaƙan wa'annan abubuwa ɗin. Saboda ina ganin wato shi wannan shekara 59 ɗin nan, ina ganin Najeriya ta samu ci gaba, sai dai irin wuraren da za mu ƙara ƙaimi, kuma ƙaimin nan dole ya zama to cewa daga mu magoya ko kuma wanda ake mulka, talakawa, masu mulki da kuma sauran masu shugabannin al'umma. To dole kowa sai ya yi nashi rawar da ya kamata ya taka domin ƙasar Najeriya ta ci gaba.
So, my name is Alhaji Abu Muhammad UDF, Katukan Danhono 1, National President na Heroes and Heroines Peace and Unity Initiative. Kungiya ce wanda take gudanar da harakan abin shaye-shayen nan da ake yi a wannan zamani. Abubuwa da muke yi kenan, muna zuwa jihohi mu fadakar da matasa da iyayenmu a yadda za mu maganta wayannan al'amurorin.
Well, Najeriya, alhamdulillah, shekara 59. To, mun gode wa Allah, an samu wasu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma akwai wasu wurare kuma da shugabanninmu suka samu wasu kurakurai da ya kamata a ce sun yi gyara. Alhamdulillah, tun lokacin su Tafawa Balewa, su Sardauna, sun iya ƙoƙari, sun samu tubali da shugabanni da suka biyo su daga baya suka hau kai yadda za su yi gyare-gyare da kuma yadda za a zauna lafiya. To, yau muna zamanin shi President Muhammadu Buhari, kuma alhamdulillahi shi ma ya zo ya iya ƙoƙarin shi, ko kuma in ce yana iya ƙoƙarin abin da zai iya, kuma shi ne yake yanzu. Kamar sha'anin hanyoyi, Najeriya tubalin da aka samu tun 1960 shine da cewa muna da hanyoyi wanda yake hanyoyi na federal wajen 159. Tun lokacin zuwa yanzu wajen 29 ne an ka samu aka yi, kuma ana kan gyara. Tun lokacin kuma ba a samu ci gaba da haka ba. Kuma tun lokacin 1960 akwai abin da suka sa cikin rolling plan, wato cikin tubalinsu na, I mean, cikin tazawiransu na shirya harakan development, akwai dam wajen guda 12. To, alhamdulahi, yau dams ɗin dai ba su kai 12 ba dai, amma dai an hau bisa hanya. Muna da Kainji Dam, tana ba da electricity, muna da Jebba Dam, muna da Shiroro Dam, muna da Bakalori Dam, muna da Daɗin Kowa Dam, kuma akwai wani a Zungeru wanda na sani kenan. Dams dai wajen guda takwas dai yanzu, kuma ba dai duka nake generating electricity ba. Akwai wanda suke gudanar da harakan noma, suna inganta harakan noma, kuma ana horaswa a kai. Kuma alhamdulillah, wannan gwamnati ta samu ta horas a kan harakan noma da dama, kamar ƙungiyar RIFAN, wato manoman shinkafa kenan. Kuma a cikin matasanmu da ba su da aikin yi, wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta kawo wannan harkar noman shinkafa, an samu wajen miliyan 12 sun samu abin yi, sun samu aikin yi. Alhamdulillah, wannan ai ita ma ci gaba ce. Akwai ɓangarori da dama na harkar noma ma da kuma a tsarfe-tsarfe na wasu abubuwa kamar ƙere-ƙeren abubuwa kenan, wanda NDE su ma suka yi iyakacin ƙoƙarinsu, su ma sun samu wajen mutane miliyan 3 da 'yan ɗigo a kai da su ma suka samu ma aiki. Kaga a cikin 48 wanda ba su da aiki, matasa ko kuma ce matashi, an samu an rage wani abu daga ciki. Kuma gwamnati ta yi ta kururuwa ta kawo N-Power program wanda ake ba mutane 30,000 30,000, ina ji akwai na 10,000, akwai kuma na 5,000 5,000, don dai mutane su samu su yi haƙuri da wayannan abubuwa, su ɗan samu tsari game ga harakan yau da kullum. To, alhamdulillah, wannan N-Power an samu mutane sama da miliyan 1. Kaga wannan ma tsarin ci gaba ce. Sai dai matsalolinmu da dama shine harakan tsaro. Wannan harakan tsaron ta ƙi ci ta ƙi ciyarwa, ana ta ɗaukan matakai da dama yadda za a samu a maganta wayannan abubuwan, kamar sha'anin Boko Haram ɗin nan. Alhamdulahi, wannan shugaban kasan ya yi iyakacin ƙoƙari ƙwarai da gaske akan wannan issue ɗin Boko Haram. Wannan masu sace-sacen shanu da garkuwa da mutane kuma, shiyoyin Zamfara, Kaduna, Nasarawa, ɓangarorin Abuja da ƙasar Neja, ita ma yanzu an ɗauki mataki da dama a yanda za a maganta wayannan abubuwan ƙwarai da gaske. Wayannan duka harakan ci gaba ke. Sannan yanzu gwamnati ta zo da tsare-tsaren rufe boda. Me yasa aka rufe boda? Ya kamata mu faɗakar da mutanenmu da cewa dalilin da yasa aka rufe boda shine ba kasan da za ta zauna ba ta noma ko kuma ba ta ingantaccen noma, a samu isasshen abinci a ƙasa, sannan a ce ana shigo da abinci daga ƙasan waje, wannan kasan za ta gurɓata, wannan kasan za ta karya. Shi yasa aka ce bari a rufe boda, sun da wannan ƙungiyar shinkafan, masu noman shinkafan da sauransu sun iya ƙoƙari, su ma sun fara irin ɓaɓɓako harkar noma, kuma ana samu amfani daga cikinta. To, alhamdulillah, shi yasa aka ce bari a rufe boda mu gani, mu ma mu fara yin takalma, mu ma mu fara harkar noman nan, mu ma kamfanonin mu su tashi. Yanzu mun samu fertilizer blending plant sama da 30 yanzu a Najeriya.
Kusan kowane jihohi suna da fertilizer blending plant. Akwai masu huɗu, akwai masu uku, akwai masu ɗaya. Alhamdulillah, dama abin da ake so kenan wurin sha'anin ci gaba. Sannan ba mu so a ce an gaba ɗaya an dogara bisa ga kan gwamnati. Ana so kowa ya tsaya tsayin daka, shi ma ya iya ƙirƙiri wani abu saboda wasu ma su samu amin aiki a karkashinsu. Kamar yanzu ka buɗe gidan kaji, ka buɗe gidan kaji, ka nemi mai shara, ka nemi mai gadi, ka nemi wanda za su kula da wurin, kila kai maka ba mutane biyar aiki. Abin da ake so kenan, kuma abin da gwamnati nan ke ƙoƙarin kenan. Kuma sun yi ƙoƙari sun inganta sha'anin ilimi. Akwai makaranti ne da dama a wasu jihohi yanzu da suka ba da kamar sample, suna zuwa da abinci ana ba yara a makaranta, saboda yara da suke yawo nan hankulansu ta dawo gaba ɗaya wurin makaranta. Wannan tsari ne da ake tun can da kuma an kawo ta yanzu. Dama abin da muke so kenan, Najeriya ta dawo da mutuncinta wanda ta saba da shi tun zamanin su Tafawa Balewa da Sardauna, a ce mutuncinta ta dawo, mu samu daraja a idon duniya. Abin da muke so kenan kuma.
To masu kallon mu, kun ji wato daga bakin masana kamar yadda muka zanta tare da su dangane da yadda wani al'amari yake, da fatan kuma mun amfana mun kuma karu da bayanan da suke mana. Da wannan nake cewa Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya nuna mana sanda Najeriya za ta cika shekara 60 cip cip, kuma da rai da lafiya, cikin kuma nutsuwa da kuma ci gaban da ya fi wanda muke a halin yanzu. Sunana Khadija Sa'ad daga nan Boza TV nake cewa ku ci gaba da subscribing ɗin channel ɗinmu, liking da sharing, har ma da comment dangane da videos ɗin da muke aiko muku. Sai an jima.